Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz Zaharuddin.
To, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci, masu kallo da saurare. In ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya a inda malam ya jero mana maganganu da Allah Maɗaukin Sarki ya yi dangane da tarihinmu, har yadda Iblis la'anatullahi alai ya nuna tsagerancin shi ga Allah, ya kuma fara nuna hasadan shi ga Annabi Adam. To, daga nan za mu ɗaura, malam.
Gaskiya.
Insha Allah.
To, alhamdulillah, Ustaz, kamar yadda Allah Ta'ala ya bamu labari a wurare da dama a cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Sai wannan hasadan ta Iblis ta motsa da ya ga Annabi Adam yana rayuwa da shi da matan shi Hawwa'u a gidan aljanna. To Allah ya ce su ci komai a gidan aljanna sai itaciya ɗaya.
Na'am.
Ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Sai Iblis ya ga to hanya ɗaya da zai iya sa su fusata Ubangiji shine wannan hanin da aka yi masu ya sa su karya wannan. Sai ya je ya ruɗe su. Fadallahu ma bi gurur.
La ilaha.
Ya je ya rantsuwa wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Ya rantse masu da Allah, su kuma a matsayinsu na mutane masu tsarkin zuciya ba su taɓa ganin wani ya rantse da Allah ba Akan ƙarya.
akan ƙarya.
To sai ya rantse masu akan cewa Ubangiji fa bai hana su cin wannan bishiya ba sai dan kada su zama irin mulkin su ya dawwama, kada su mutu. Irin in suka ci wannan bishiyan babu mutuwa. Amma Allah bai san su dawwama, mulkin su ya dawwama, shi yasa ya ce kar su ci wannan bishiya.
Subhanallah.
La haula wala quwwata illa. Daga ƙarshe dai har dai ya samu nasara suka ci wannan bishiya. To wannan dalilin sai Allah Ta'ala ya saukar da Annabi Adam da Hawwa'u, ya fitar da su daga gidan aljanna saboda wannan sabo da suka yi. Sun saba wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan.
La hawla wala quwwata illa billah.
To amma ka kalla Annabi Adam da shi da Hawwa'u suna ganin haka ya faru. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
La.
Suka ce ya Ubangiji, lallai mun zalunci kawunan, idan baka gafarta mana ka yafe mana ba to mun yi asara.
Sun miƙa wuya.
Sun miƙa wuya.
Ba irin Iblis.
Tuba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala kan wannan laifin da suka yi.
Ba irin Iblis ba.
Allah ya yafe musu.
Malam, ban katse hanzarinka ba.
Na'am.
Ina so a gaba-gaba yadda kake faɗa, yadda kake magana, in na ɗan ji wani darasi, ni ma in ɗan ɗauko.
Na'am. Bismillah akan Allah.
Da kai magana cewa itaciya ɗaya ce Allah ya ce kar su ci. Sai suka ci. Laifi ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Dalilin haka suka sauko, kamar yadda malamai suke faɗa.
Na'am.
Aka saukar da su a dalilin laifi ɗaya. Sai kuma laifuffukan mu nawa? Da wasu mu koma.
Kuma muna son mu koma.
Wasu malamai abin da suke faɗa kenan, na ce to.
La haula wala quwwata.
La ila.
To kaga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe musu. Har kuma Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu faghawa. Thumma jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sai ya tuba zuwa ga Ubangiji. Ubangiji ya anshi tuban shi ya kuma ba shi ma saƙo na annabta. Allahu akbar. Annabi Adam annabi ne.
Tuba kenan, ƙarfin tuba.
Eh, annabin Allah ne kuma har Allah yana magana da shi mukallam. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi daga manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
To kaga Annabi Adam sai aka bashi shari'a, aka ce shari'ar da aka bashi ne aka bashi yadda zai tsara rayuwar ƴaƴan shi da zuriyoyin shi da jikokin shi. Kaza daidai ne, kaza ba daidai ba ne, kaza duk wani dokoki da shari'a Annabi Adam shi ya ɗaura mu a kai.
Na gane.
Malamai suka ce an bashi littafai kusan da shi da ɗan shi, akwai wani ɗan shi da ake cewa Shith.
Na'am.
An ba su littafai kusan 104. An ba ɗan littafai kusan 50. Cikin ɗari littafan da aka ba 'ya'yan Annabi Adam gaba ɗaya 104, to an ba shi kusan 50 a ciki.
Ikon Allah.
To kaga alhamdulillah. Amma Annabi Adam da shi da 'ya'yan shi gaba ɗaya sai ya ɗaura su akan tafarkin Ubangiji na bautan Allah. To amma Iblis yana nan yana ƙuna. Wannan ƙiyayyar tashi tana nan a cikin zuciyar shi, yana neman wani hanya ne zai halakar da Annabi Adam da shi da zuriyarsa.
Na gane.
Bai samu dama ba sai akan 'ya'ya biyu na Annabi Adam. Kamar da Allah ya bamu labarin su a Suratul Ma'ida. Allah ya ce watlu alaihim naba'a banai Adama iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannaka Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Malamai suka ce wa'annan 'ya'ya biyu na Annabi Adam shine Habila da Qabila. Kamar yadda aka ce Annabi Adam da ya sauko duniya da shi da Hawwa'u, sai Allah ya dinga azurta su da haihuwa. In suka tashi haihuwa sai su haifi 'ya'ya 'yan biyu, mace da namiji, mace da namiji. To tunda a duniya ba kowa sai su, sai kasance dole Annabi Adam zai ƙulla auratayya tsakaninsu. Sai zama Habila da Ƙabila kowa ya zo da ‘'yar uwarshi. To sai ɗayansu ya ga shi ‘'yar uwarshi yake so, bai son ‘'yar uwar ɗayan, saboda ‘'yar uwarshi ta fi kyau. To wannan dalilin kuma Annabi Adam ya ce a'a, haka Allah yake so. Daga ƙarshe ya ma mahaifin shi Annabi Adam gaddama akan shi fa ‘'yar uwarshi yake so. Sai Annabi Adam ya ce to ku nema kusanci da Ubangiji. Kowa ya ba da wani abu na kusanci ga Allah, wanda aka anshi kusancin shi, aka anshi wannan abin da zai yi na sadaka, to shi ya aure ta. To shine Allah ya ba mu labari, watlu alaihim naba'a bani adama idh qarraba qurbanan fataqubbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min akhar.
Haka.
Kuma an ce dalili shine shi wancan ya ɗauko abu mafi daraja, tunda makiyayi ne ya ɗauko dabba mafi daraja mai mai ya ba da.
Malam, zan so mu dakata a nan saboda lokaci, kuma mun zo kan gaba.
Na'am.
Idan Allah ya sake ba mu dama da iko, sai mu ɗaura daga nan su labarin 'ya'yan Annabi Adam Wato ina jin daɗin yadda abin muke tafiya a hankali a hankali, kuma ba wai zurfafawa muke ba, amma dai alhamdulillah akwai darussa da muke ɗauka.
alaihi salam. Na'am.
Allah ya maka sakayya da Allah ya fita da alheri. Masu kallo da saurare, za mu dakata a nan sai idan Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Mun gode, Allah ya haɗa mu. Wassalamu alaikum.